Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 27. Wani irin kyawun Ikram ɗin ta mai ɗaukar hankali, duk da idanunta sun fito sosai saboda tsabar kuka. Wadda ta fito daga ɗaki ta sami Inna na kwasar girki, sai ma lokacin da tana rabon da ta ci abinci tun daren jiya. Murmushi Inna ta sake ta furta, "Masha Allah," tare da miƙa hannunta Ikram ta kama ta ce, "Zauna mu ci abincin tare ko?" Hannu Ikram ta sa suna cin abinci tare cikin ɗan farin ciki, duk da cewar har cikin zuciyar Ikram ɗin babu wani abu wai shi nutsuwa kawai, sai dai tana ƙoƙarin shimfiɗa nutsuwan ne a fuskarta. Bayan sun kammala cin abincin, Inna ta kira Akram ya kai su asibiti ita da baba su duba Muntari da jiki da Jabir. Tunda gobe suke sa ran za su koma gida, kusan baki ɗayansu suka ɗunguma har da su Yumna. Mota biyu suka yi, gidan baya ta sanya hannu ta buɗe ta shiga ba tare da ta yi tsammanin a bayan yake zaunen ba. Sai da ta rufe ƙofar sannan ta lura da shi yana zaune a kimce abinsa. Maimakon half jumper da ke jikinsa ɗazun, yanzu ƙananan kayan da jikinsa, sky blue t-shirt da kuma crazy pencil jeans. Kafarsa na sanye cikin combat. Can jikin ƙofa ta makure cike da tsoronsa da fargaba, a hankali siraran hawaye suka zubo mata shar. Ganin gata ga azzalumi suna domin sunan da ta raɗa masa kenan a cikin ranta. Idanuwansa a limshe, sannan ya haɗe wani abu mai tauri da ya tsaya masa a wuya sanda ya fuskanci kuka take. Ƙaramin tsaki ya ji a cikin zuciyarsa yana cewa, "Ko ban mene mata oho." Motsa bakin sa da niyyar daka mata tsawa, hakan ya daidai da isowar su asibitin tun ta balle marfin mota ta fice. Gundun tsaki ya saki tare da ficewa shi ma. To kamar yadda Abba yake kwance har yanzu haka yake, sai injinan Bature da ke aiki a kansa. Baba ya tausaya halin da Abba ke ciki matuƙa. Inna har da zubar da hawaye tai bayan sun duba Abba da jiki, ɗakin da aka kwantar da Jabir suka shiga. Shi ma har yau yana kwance bai san inda kansa yake ba. Sai injina da ke aiki a kansa. Hakika Ikram ta ji daɗin ganin Abba har cikin ranta. Take jin daɗin ganin sa duk da cewar har yau baya gane wanda ke kansa. Hawayen da ke makale a idanunta ta goge tare da fatan Allah ya sa lafiya. Allah ya sa ba lafiya. Tare da fatan Allah ya ba sa lafiya. Wasu suka baro asibitin ba sai bayan sallar isha'i, can ma suka ci abincin dare. Ɗakin ta Ikram ta shigo shirye cikin kayan baccin ta, riga da wando, kasancewar yau din ta samu nutsuwa matuƙar har ta samu damar sa kayan bacci. Inna na kwance gefen gado tana jin rediyo ne. Dan da rediyo take yawo duk inda zata. Dan murmushi Ikram ta hayo saman gado, miƙewa Inna ta zauna ta ce, "Ba dai nan zaki kwana ba?" Dan dalili cewa Ikram ta cikin jin ina ta ce, "Dama baya nan ne shine shike kwana da Abba asibiti, shine na zo nan mu kwana tunda ni kaɗai ke kwana a can." Ayyo, ko da na ji na ɗauka a yana nan kika taho nan. Ina ta faɗa cikin washe baki tana mai ƙara Ikram ɗin kallo, ta ci gaba da cewa, "Sai na ga kamar wani abu na damin ki mai suna na, ko dai Akram ɗin na maki wani abu ne wanda baki so. Dan na lura tun zuwan mu babu wata shakuwa tsakaninku." Murmusa Ikram ta wanda ya fi kuka ciwo cikin kawar da zargin Inna ta furta, "Ke ma ina kin san wannan auren auren haɗi ne, ba mu saba da juna ba. Sai a hankali komai zai daidaita, kuma kin san halin mai gidan naki, mutum ne mai murɗaɗɗen hali. Ke da kanki kina faɗin hakan, amma kuka liƙa min shi ina ta fama." Dungure mata kai Inna ta murmusa. Ita ma Ikram ɗin shi Inna ta ce, "To ai shikenan, na fahimta kuma na gane, sai dai bana so ki zama mata mai sakaci da miji. Ki yar zamani ce kuma har bokon nan ta zamani kin yi ta, duk kun san yadda ake jan hankali ko? Idan kin san ana miki wani abu wanda ba daidai ba, ki faɗa min sai ne maganin abin tun kafin yayi nisa. Har da ita Asiya, dan na san sai kin yi haƙurin zama da mahaifiyarsa." Jinjina kai Ikram ta kawai ta furta, "Ba wani abu, ina rayuwa ne kamar a gida. Inna bayan haka ina cikin yan uwana kuma." Murmushi Inna ta saki tare da kwantawa, haka ita ma Ikram ɗin har bacci ya ɗauke Inna. Ikram na juyi don san bacci ya ki ɗaukar ta, tana mamakin kanta yadda take ƙare ni kada shi kanshi Akram ɗin. Me yasa bata faɗa wa Inna gaskiya ba? Wannan tambayar take wa kanta akai akai har bacci ɓarawo ya sace ta. To washe gari tun da safe sai Inna suka fara shirin tafiya Kano. Dama tun da asuba da Ikram ta tashi bata koma ba. Kwata ta fito ta samu ma'aikatan gidan sun kammala komai har sun jera abinci a dana, hakan ya mata daɗi sosai. Dama tana ɗarɗar tun da har yanzu bata san kan gidan ba, sai da suka yi breakfast tare da Inna sannan ta rako ta compound, lokacin baba na waje tare da Akram. Akram jikin mota, da alama shi zai kai su tasha ko airport. Gida ma yayi shiru, da alama duk ƴan uwa ƴan zaman makoki sun tafi gida, ya rage saura ƴan gidan kawai. Rawar da idanu Ikram suka yi tana wasa da yatsun hannunta. Ƙarasa wajen baba ta rungume tsam tana kuka mai ratsa zuciya tana mai cewa, "Ba na so ka tafi babana, ina ma zaka zauna tare da ni kai da Inna da mama." Ikram na magana cikin rushiya da kuka sosai, jikin baba ya sanyi da Inna har da su Nafisa da suka yi rakiya tare da su. Zamo da ita baba yayi daga jikinsa yana dan murmushi ya furta, "Ikram ragiba, idan bana kusa ai yayanki na nan a kusa ko? Kuma kannanki na nan, ga kuma ƙawayenki. Ke fa yanzu cikin yan uwa kike yi Ikram." Hawaye da suka balle mata shar tana mai duba Akram da ke jifa da kallon kallon zaki ci ubanki. Idan sun tafi rintsa ido tana mai ci gaba da kuka mara sauti, ta rungume Inna ta furta, "Ki gaishe min da mama na da ya Umar da Jidda da Umman Habib.
Ina kewar su da yawa, inna. Jiki inna ne ya sanyi ganin yadda Ikram ɗin ke yi. Anya babu abin da ke faruwa a gidan yadda ta ruɗe da tafiyarsa haka, abin yana mata yawo. Ko da yake auta ce kuma ba a daɗe da auren ba. Mota suka shige, Ikram ya zagaya mazaunin direba, Ikram na musu bye bye da su Yumna har motar ta ɓace daga gidan suka juyo ciki tare da su Nafisa suna cewa, "Kai Anti Ikram, sai na kuka ke kamar wanda ake yanka fata jikinki bayan kina cikin mu." Kallon su kawai Ikram take yi dan ba san abin da ke faruwa ba ne ba shi ya sanya. Abin da ya shafi yankar fata jikinta ma shi ake a cikin gida. Safna ce ta sa hannu tana goge mata hawaye ta ce, "Kukan ya isa nan haka nan. Okay big aunty. Kukan ya isa haka, okay big aunty Mrs. Akram." Dan murmushi Ikram ta saki da yafi kuka ciwo. Nan falo suka baje suna hira tun Ikram bata sakin jikinsu da su ba har ta fara sakewa. Takuwa suke cike da isa da izza, Mami da Fauziya da Kara sanye cikin kaya na kecere ne na gwalagwalai. Gwalagwalai kwance a dokin wuyan su cike da masifa a fuskar suka nufo gidan Akram ɗin. Farin ciki Kara na raɗuwa inda son samun ta nema sai aika Ikram ɗin lahira, sai dai ba dama, dole ne sai ta bi komai a hankali har za ta cimma haka za ta cimma ruwa. Ta san murmushi ta saki tare suka shigo falon, gaishe da su su Nafisa suka yi a taƙaice suka amsa. Wuri ga ido suke ganin ta ina Ikram ɗin za ta bullo, kasancewa ta shiga kicin ita da Safna suna wanke plate ɗin da suka bata na abinci. Na Ikram bata jiran wasu masu aiki dan dai wanke plate ɗan kwarori. Jin Nafisa na kiran su suka fito a tare suna yarfe hannunsu wanda ke ɗauke da ruwa. Ras ras ƙirjin Ikram ya buga ganin su uku jere a falo, kowace na jifanta da kallon tsana. Ba kamar Kara wadda tamkar za ta haɗiye ta dan ya bakinta na rawa ta ce, "Sannu ku da zuwa mami, ina wuni?" Kallon su Yumna mami ta furta, "Wuce gida, zan yi magana da antunku, okay?" Miƙewa suka yi su dukan suka fice. Zagaye falon Kara take yi hannuwanta na ɗaya a ƙirjin. Har ta ƙaraso kusa da Ikram tana zagaye ta da kallon sama da ƙasa take mata mai cike da tsana da takaici. Gani yarinya cikakkiyar bagidajiya 'yar ƙauye wadda bai wuce a ce 'yar aikin ta bace ba ma. Wani abu ne ya tokare mata wuya duk da cewa yarinyar bata waye sosai ba. Tana da kyan fuska da kyan jiki da ƙananan shekaru, sai dai san ba ajin gogawar ta bace ba dan ta fita ko ta ina. Wayewa da ilimi na zamani, bugu da ƙari arziki. Tsayawa cak Ikram da ke tsaye har lokacin tai tana wasa da ƙasar rigarta kanta ƙasa. Dariya wulaƙanci ta saki mai cike da takaici ta ce, "Yanzu wannan ce Abba ya zaɓa wa my love a matsayin mata? Oh goodness. Ina idanun Abba suka tafi?" Kada ta furta tana ƙara sakin dariya cikin kakkausan murya ta furta, "Wato ke son abin duniya nan ya kawo ki ko? A zahirin gaskiya iyayenki sun cuce ki domin ke din ba ajin my love bace ba, kuma baya son ki. Bana tunanin ko nan gaba zai so ki." Juya Kara ta yi kana ta ce, "Kalle da kyau, ke kan kin san ni ba ajin gogawar ki bace ba. Baki da abin da zai sa Akram mai so ki." Kallon ta Ikram ke sosai, hakika ita ba za ta goga da ita ba domin ita din wayayya ce har boko wadda ta girme, wadda a girma ta girme mata. Tana mamaki yadda ake kuntata mata kan mutumin da ba so take ba, son sa take ba, hasali ma ɗabi'unsa ba sa cikin jerin mijin da take so. Kada ce ta katse mata tunaninta da cewa, "Ina mai tabbatar miki da cewa son abin duniyar ki shi zai janyo ajalinki. Ni Kara ba a shiga gona ta a kwanan lafiya." Cikin yatsa na fuska Kara ta ce, "Ya ma sunanta mami?" Kara ta faɗa cikin isa. Mami ta furta, "Ikram," da ƙarfi cikin rashin mutunci. Ta baki na Kara ta furta, "Ikram," tare da sa hannu ta matsewa Ikram ɗin fuska da aka yi fan hannunta cikin kakkausan murya ta furta, "Ni zaki aure yau saurayi? Ƙarya kike wallahi, ke wace ce? A'a, wasa kike yi da yau? Na so baki mamaki amma na fasa saboda ba laifin tsohon ki ba ne ba, sai dai ina gargaɗin ki duk ranar da kika bari ko da wasa Love ya fara jin wani abu a game da ke, I'm sorry to say, sai na ƙara da zuri'ar gidanku ciki har da ke." Kara ta faɗa cikin ƙasa da murya. Wacewa Ikram ta daga matsar da Kara ta mata ta yi gefe tana shafa kumatunta wanda tuni ta ji mata rauni a fuskarta da fingers ɗinta. Idanunta cike da hawaye kafin Ikram ta yi aune Kara ta janyo gashin kanta da ke lula wanda ta yi fakin ɗinsa da ƙarfi. Wata irin ƙara ta saki ta da sakin kuka. Mami da ke gefe ta furta, "Kara!" Tsayawa ta cik tana jifan Ikram da kallon tsana, tana haki tana mai jin tamkar ta yi kukan kura kan Ikram ɗin har sai ta mutu. Mami ta ce, "Kin ga wannan ita ce wadda nake so ɗana ya aura, ita ce surkata baki ba. Na san daga yanzu kin bambance tsakanin aya da tsakuwa ko tsakanin ke da ita. Ke ɗin ba kowa bace face wata mara amfani a wajena. Ni da ɗana dan shi ma baki gabansa. Kin ga wannan ita yake so kuma ita yake ƙauna. Ita ya ɗauka a matsayin mata baki ba. Kafin mu je da nisa, ki da jiki ki shige ɗaki ki tattaro min baki ɗaya lefanki da muka kai miki ki kawo, saboda ba naki ba ne, na Kara ne. Dama na ganin ido muka yi kuma an gani, in dai kuɗin gidan nan ne har ki mutu baki kuma morar su. Kuma ban ce ki ɗauki ko tsinke ba." Hawayen idanun Ikram ne yake zuba shar tana kallon mami da idanunta wayanda suka cike da hawaye. Tana mai cigaba da tsiyayar da hawaye ba ta yi aune ba. Ta Ji Fauziya ta ɗauke ta da mari ta tas har sau uku ta ce, "Uwa ta kike kallo haka? Ita ɗin sa'a rikice? Wuce maza ki kwaso mana kayan malama." Dafa da kumatu Ikram ke kallon Fauziya, idanunta sun yi jajir. Jijiyar kanta ta taso saboda tsabar tashin hankali, wani irin kuka ne ya ƙwace mata. Da gudu ta ɗaki tana mai sakin gunjin kuka tamkar ranta zai fita, tana jawo akwatunan tana kawowa falo. A haka ta jiro duka akwatunan 15 ta aje su a falo. Har lokacin tana kuka ta ce, "Ga kayan duka mami, dama su aka kai gidanmu, ban yi amfani da ko tsinke ba saboda aka ɗinka min a gida. Idan su ma kina buƙatar ɗinkan ko sai na kawo, dama kala biyar ne." Ikram ta faɗa tana shekar kuka. "Wannan ba damuwa na ba ne ba, abin da na sani ɗaya ne, duk wasu kaya da kika sani na cikin lefen mu ki tattaro ki kawo su. Idan ban yi amfani da su ba na ba almajirai saka kayan lefen ki. Na ba almajirai saka kayan lefen ke ɗin ce da bana so ki amfani da su tunda ba ubanki Iro ne ya saya ba. Na haramta maki. Ina fata kin gane surukata ke so, kuma dole ne na nema mata farin ciki duk inda yake, tunda ke da mahaifinki kun zuge min mijina." Ɗaki Ikram ta kuma ta ɗauko duka kayan da ta fitar biki da su da kuma mayukan da ta fara shafa, duk wani abu na lefen da ta kawo ta ajiye tana kuka. Mami ta furta, "Da kyau." Ma'aikatan gidan mami ta kira suka fara jidar kayan zuwa waje. Har lokacin Ikram na tsaye kamar gunki. Kukan ma ya ɗauke, wani abu ya tokare mata wuya. Har lokacin da aka gama fita da kayan tana tsaye, abubuwan da ke faruwa da ita a gidan kwakwalwarta take hasaso mata. A wajen ta zame tare da sakin kuka mai sauti tamkar kirjinta zai fashe. Mami na fitowa daga fatin hakan ya daidai da shigowar mota Akram cikin gidan. Mami na ganin sa ta fara hawayen ƙarya. Kada da Fauziya suka cikin gida da sauri domin kar ya gansu ma balle ya san abin da ya faru. Cikin takun sa ya karaso wajen mami da ke share hawayen ƙarya. Irin ba ta so ya fuskanci abin da ya faru. Kallon ta ya tsafta da furta, "Mami, what is wrong? Na kamar kina kuka. Ba da yarinyar nan make ta miki wani abu ba." Girgiza kai mami ta ce, "Kawai dai ban jin daɗin yadda su inna suka tafi ko sallama babu, har da Iro. A can ina ma idan za su tafi ya kamata su min sallama ai. Shi na zo tambayar Ikram ɗin tun yaushe suka wuce." Jin mami tana kikkif da ido cikin ɓacin rai Akram ya ce, "Sai kuma aka yi me?" Kuka mami ta sake ta ce, "Ni dai kan bana son rigima, amma bana jin daɗin abin da Ikram ta ce min, ban ji daɗin abin da Ikram ta ce min ba. Wani ce ban so mu yi sallama ba, da na so ai da na zo tun da uwar mijina ce. Shi yasa kullum ni bana kwarjini wajen dangin miji. Bana jin daɗi da yarinyar nan ke gasa min magana. Yanzu da ba ɗaya ba ne ba fa son komai fa ya fara canza mun. Ita din fa surukata ce ko ba komai." Akram da ya cika fal tamkar ya fashe cikin kakkausan murya ce, "Me yasa yarinyar nan bata da mutunci ne wai? Sai na yi maganin ta." Akram ya ce mami da sauri. Mami na cewa, "A'a fa, ni ban ce ku yi fitina ba, magana kawai zaka mata." Yana shigowa falon mami ta saki dariya tana mai cewa, "Yanzu aka fara, ba za ka taɓa santa ba." Ta wuce cikin gida. Ikram ta ci kukanta ta gaji jakarta ta buɗe ta ɗauko azkar tana karanta na maraice. Duk ta samu sauƙi a cikin zuciyarta, jefi jefi tana goge hawayen da ke zubo mata. Tun daga falo yake kwalla mata kira da "Ikram, Ikram." Ras ƙirjin Ikram da ke dukan huɗu huɗu biyar biyar, azkar ɗin da ke hannunta ne faɗi ƙasa saboda yadda jikinta ke rawa. Kif manyan idanunta suka yi waje suna ta faman zub da hawaye. Sunanta ya ƙara kira da ƙarfi, toshe kunnuwa ta tare da sakin kuka ta fito da sauri. Sannan kashinta ya bushe, har lokacin jikinta na rawa, wani irin kallo yake jifanta da shi wanda ya haɗa sa Ikram ɗin kankame jikinta. Ta rago da idanuwanta da suke sarƙe da juna. Tana kalle da ƙirjinsa yake bugawa cike da masifa, ita ma natan bugawa yake cike da tsoro. Bata aune bai kwashe ta da mari har sau uku masu kyawu. A tsawace ce, "Ke wace irin mara mutunci ce? Mahaifiyar ta sa'ar ki ce?" Dara idanunta Ikram ta zaro jin abin da yake faɗi. Tafe dafa da kuncinta tana kuka tana girgiza masa kai alamar a'a ce, "Ba zan ɗauka ba muddin zaki dinga yi wa mahaifiyata rashin kunya. Mahaifiyata ba sa'a ki bace ba, yar marasa mutunci. Duk abin da zaki ki guji ɓacin ran mahaifiyata. Banda salon raini, mami sa'ar ki ce har kin isa ki faɗi ki faɗi ta faɗi? Rashin kunya ki na bani mamaki, ko uwarki ce ta kimtsa miki ki dinga ga mahaifiyata magana san ranki." Kuka Ikram ta saki tana mai cewa, "Ni babu abin da na mata, na rantse maka da Allah ban mata komai ba." Ikram ta ida zancen tana mai sakin kuka. "Kina nufin ƙarya take miki ko kuma me? What?" Akram na maganar yana kwance belt ɗin da ke ɗaure a waist ɗinsa. Har ya samu nasarar kwance sa, ja da baya Ikram take tana kuka tana mai cewa, "Allah ban mata komai ba, na rantse ya Akram." Ya nufo ta da belt yana mai cewa, "Ba za ki daina cewa uwata na miki ƙarya ba? Kina nufin mami maƙaryaciya ce? Ƙarya ke munafuka. Mahaifiyata ba maƙaryaciya bace ba, kuma ba za ta fara akan ki ba, mara mutunci kawai." Kuka Ikram take suna zagaye falon tana kuka. Idan yayi hagu sai ta dama, haka suka dinga zagaye falo tana kuka da rantsa-rantsa akan bata yi mami komai ba. Tuntuɓe ta da kafet ta kan Akram, baki ɗaya suka yi ƙasan kafet ɗin. Daradaran idanunta ta ware ta da sakin kuka, hawayen idanta suka yi masauki saman fuskarsa. Gashin kanta ya rufe mata fuska, idanuwansa na zagaye a waist ɗinta. Limshe ido ya Hannuwansa na zagaye a waist ɗinsa, limshe ido yayi suka yi lokaci ɗaya, zuciyoyinsu na bugawa da ƙarfi tamkar za su fito waje. Lokaci ɗaya suka ware idanuwan suka sarƙe da juna. To a nan za mu tsaya, sai ku.